Bana na zargin Aisha Humaira da Rarara na yunƙurin kashe shi ta hannun Tijjani Asase. Pantami fajiri ne, cewar Dr. Hussaini. Labari da ɗumi-ɗumi, ana ta cece-kuce inda rikici mummuna ya ɓarke tsakanin Tijjani Asase da kuma Bana. Tijjani Asasen dai ya wallafa wasu bidiyoyi ne, daga nan kuma Bana ya biyo masa da martani. Ashe faɗa suka yi suka kusan da kuwa a gurin rabon abinci, wanda hakan ne fa ya jawo Bana ya yi wannan bidiyo inda ya ce Tijjani Asase ya yi kaɗan da ya kashe shi. Idan ma Aisha Humaira ko Rarara ne suka turo shi, to ya gaya musu su ƙara shiri. Lalle wannan abu shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake raɗe-raɗin cewa Bana ɗin da ya yi magana kan cewa Rarara da Aisha Humaira kamar suna da hannu a kai, inda yake zargi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tijjani Asase, kai ƙaramin shege ne, billahi lazi na fi ƙarfinka don gutsun uwarka. Wawa, jahili, da azumi a bakinka, kana tunanin za ka iya kashe ni? Wallahi ka yi kaɗan, kuma dangin din babarka, ina Kano, ina cikin Kano, ka kasa mun komai a Kano, naushi ɗaya na ma ka zube. Wallahi Tijjani Asase, da na yi kashe ka lokacin da na naushe ka ka faɗi a tsakanin baburan nan, wallahi da na ɗau duk hukuncin da zan ɗauka kanka. Amma na duba abin da ya kawo mu wajen taron, duk inda na ma wani abu mara daɗi, taron wanda ya gayyace mu taron yana yin abin da a Kannywood babu wanda yake yi. Wallahi ba don haka ba, na rantse da Allah da ba maganar ka ake ba. Sannan kuma ina so ka sani, idan Rarara da Aisha Humaira su suka turo ka ka kashe ni, to ka gaya musu wallahi ba za su iya ba, sai ta Allah ta yi. In kuma kai ne ganin damar ka, to ka sani a Kano ma ka kasa mun komai, to balle mu haɗu da kai a Maiduguri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya kawo ka Maiduguri. Kai ba ma Maiduguri ba, ba za ka je convention Abuja ai ko? Allah ya kai mu. Wallahi Tijjani Asase, sai na ci gutsun uwarka. Yanzu ne za ka san cewa ka taɓo mutum. Ka shirya, ina mai tabbatar ma ka shirya. Baka shirya ba ka zo ka taɓa ni, baka shirya ba ni za ka zo ka nausa ni. Ba dan Maiduguri ne ba kan bala'i. Jama'a a gaban kowa, wallahi Tijjani Asase, ka godewa su Daushe, su Baba Ali, ba dan su ne suka shiga tsakanin ba, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ka gode wa mutanen gurin. Wallahi ka je ka ɗauko wani ƙaton bulo, kai ka ba bulo ba, ko ka ɗauko farm center gaba ɗaya mana. Ƙaramin shege ne kai wallahi, wallahi na fi ƙarfinka. In su suka turo ka, ka gaya musu su sake shiri. In kuma kai ne dan kanka, to Asase ka shirya, wallahi na fi ƙarfinka. Wallahi ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje. To saboda haka ka sani, tada yarwaye tada suri ya bi. Wallahi duno makon gana, wallahi wallahi da azumi kai ka ci sa'a. Wallahi muna wata mai alfarma, muna wata mai albarka, amma duk da haka kana kanan ina kanan, ai zaka gani.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu wani mutum da muke masana'anta ɗaya da shi da zai shigo nan gurin ya zage nan ɗaga masa ƙafa. Babu shi, ba a haife shi ba. Na rantse da Allah, ba a yi social media don a ci zarafin mutane ba. An yi social media ne don ka tallata hajarka, ka tallata abubuwanka, ka mutunta kanka. Mu ai wannan abar ta riga ta fassara mana kowa ya kai. Yanzu sai an yi ko aure za a baka, sai an yi binciken ka. Ta ina za a yi binciken ka? A nan gurin kaɗai za a san waye halinka. Kawai za ka zauna, mu zauna muna faɗa da to daman mutumin da bai ma rabu da iyayensa lafiya ba, kan me za ka yi rigima da shi? Kiyaye ni, na rantse da Allah ka kiyaye ni, saboda ni ina jin kunya. Ina da iyayen gida a masana'antar fim, ina da iyaye, ina da iyayen gida, ina da yan uwa, ina da abokan arziki, sannan ina da sarakai. Ka kiyaye ni wallahi, ka fita daga harkata. Mun ba haka ba, na rantse da sarkin mulkin Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Aisha Humaira, Allah sarki, ya kin ban tausayi. To ai baki san wani abu ba. Ai mutumin Kano, cikakken dan birnin Kano, ai baya gori. Ai mu na mutane ne. Gari ne na mutanen kirki. Gari ne na kasuwanci. Gari ne na manyan bayan Allah. Gari ne na mutanen arziki.
Nan ake zuwa a yi arziki, a zaman mutum, a zaman duk abu. Wallahi duk mutumin da kika je yana wani gori ba dan Kano bane. Wallahi a jininsa akwai tsofa ne, ba dan birnin Kano bane. Rayuwa, mu mutane ne na mutane, mu mutane ne masu saukar baki, kowa namu ne. Yau har wani zai zo ya kalle ke dinga yi miki wani tsi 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 tsi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya sake sake update inda ya ce Isa Ali Pantami fajiri ne. Dr. Hussaini dai ya bayyana wannan abu ne a shafinsa na TikTok, inda ya ci gaba da caccakan malamin kan cewa Isa Ali Pantami yana da son abin duniya, sannan kuma siyasa ta rufe masa ido, ya daina hangen nesa. Shi dai Dr. Hussaini ya kasance ɗaya daga cikin malaman TikTok wanda suke fitowa su caccaki koma waye ne ba daidai ba, wanda hakan ya jawo mutane da dama sun dawo daga rakiyar Dr. Hussaini kan taɓa Isa Ali Pantami. Sai dai wasu kuma na goyon bayan nashi, ganin yadda suke ganin cewa Dr. Isa Ali Pantamin fa lallai siyasan ta rufe masa idon ne, ya daina ganin gaskiya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Gaba na biyu, ka kawo min inda na kera na ce a shiga siyasa haramun ne. Ina neman wurin.
Akwai ƙarfin da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
To, a ina na faɗi wannan maganar?
Akwai
A sa abin da baka ganewa.
Na'am.
Clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba. Na biyu, ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta, na hau mimbari ina wa'azi nake cewa ban shiga meeting ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba. Na farko abin da zaka kiyaye, na yi magana ne fa bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, demokradiyya halal ne. Bayan fa debate ɗin ne da shekara 2 aka yi kudubar. To ta ga mutumin da ya zo yi debate da masu haramtawa, kuma za ka ɗauko ta magana da ya out of context ka saka. Na biyu da na faɗa cewa ban taɓa shigan nan ba, ba fa cewa ne haramun ba ne. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki, sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, dan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran Alhamis in an kawo shinkafan ka ci. Wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce baka shiga, yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne.
Allahul musta'an. Wato yanzu duk mai neman gaskiya ta bayyana. Wasu wawaye suna cewa wai hasada ce ake masa ko ƙiyayya ce. To wallahi da sannu Allah zai ci gaba da bayyana wannan bawan Allah. Kowa zai gane sharrun da ke tattare da shi. Mutum ne mai girman kai, mutum ne mai ƙifaɗi. Yanzu in bana son zuciya, wallahi na yi tunanin wannan firar da aka yi da shi da BBC, na yi tunanin da aka bijiro masa da irin abubuwan da ya a baya, zai karɓa cikin girmamawa ya ce eh, kuskure ne a matsayin shi na ɗan adam. Wallahi zai ƙara ƙima da mutunci ya karɓi kuskurensa. Amma saboda shi ɗan iya ne, shi ƙifaɗi ne, shi kullum akan daidai yake, shi baya kuskure. Wai ya zo yana cewa wai ai ana editing ne, babu inda ya taɓa cewa da in ana kiran ka malam zai da ana kiran ka Garbati. To shikenan, wannan shubha da ka kawo cewa editing ne, tabbas ana yin editing. To yanzu da Allah Pantami, abin da muke so ka kawo mana original ɗin bidiyon wanda baka yi editing ba. Eh, kawai abin da muke so yanzu ka kawo mana original ɗin bidiyon wanda shi ba a editing ba. Kawai abin da muke so da kai kenan. Wai ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan mutumin ba ƙaramin fajiri ba ne. Maƙaryacin ta tabbata maganar Dr. Idris ba zai iya minti 5 ba sai ya ƙarya. Yanzu dan Allah, yanzu wannan maganganun bai ma ji kunya ba shi. Yanzu har ma sai an kawo wannan bidiyon mutane duk duniya ta gani. To amma tun da ka yi musanta cewa ana editing, tabbas wannan shubha ce za ka kawo mutane. To yanzu kawo mana original ɗin bidiyon kawai shi ne, tunda in ka faɗi magana da yanzu ba mai da maƙaryaci ne. A'a, kawo mana original ɗin bidiyon. Na rantsi da Allah ba za a je da daɗewa ba sai kun tabbata da abin da na gaya muku gaskiya ne akan wannan kwata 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 ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Sannan a cikin bidiyon nan ya faɗi manufofinsa cewa wai ai saboda ba in ana fama da insecurity da matsalar rayuwa da sauransu, kwata-kwata babu ajandar addini a tattare da shi. Kai ƙarshe ma yana cewa fa shi in ana jingina shi da malinta ana kamar rage masa matsayi ne da daraja, shi ɗan boko ne. Ku munafukan ustazai kuna so ku alakanta shi da addini, shi kuma gani yake kamar kaskanci ne a ce shi malamin addini ne, ai shi ɗan boko ne, ya yi digiri A kaza economic, ya zo ya yi waye computer masters, ya ji ya zama professor a abin da ya shafi waye. Ka gane, shi kullum abin da yake nuna wai ba shi da wani certificate na addini, shi kawai dan boko ne wannan, kawai da ya yi karatu ne waye. Kuma bai san darajar wannan karatun addinin shi ne yasa ake ganin martabar shi da kima. In boko ce akwai wanda suka fi shi, su ya suka ba shi professor, ashe suna gaba da shi kenan. Da haka darajar addini ce, amma kwata-kwata baya mutunta addinin, gani yake kaskanci na a jingina shi da malamin addini. Sannan akwai wata shubha da yake kawowa, sai ya dinga haɗe siyasa da dimokuraɗiyya. Siyasa sai ya ce kalmar addini ce, ba magana kalmar siyasa muke ba, ya kai ɗan raina hankali. A'a, muna magana akan dimokuraɗiyya. Sannan za mu ɗauko maganar ka da ka ce wai malamai sun ce dimokuraɗiyya halal ce. Wannan kalmar da wannan kalmar za mu danna a jimuriyarka, sannan sai mu zo mu yi ma raddin da wallahi wannan kalmar kafirci ce da ka faɗa. In dai ba zamiyar harshe ka samu ba, wallahi wannan kalmar da ka faɗa kafirci ce. Da haka kifi na ganin ka mai zarkoma, yanzu ba irin da ba ne, ba wani.